Rahmanir Rahim. Na faɗo daga bene, na zarce rijiya. Kashi na 34. Kaila, ko da suka kwana a Bauchi, da sassafe ya shiga kiran wayar Amina don ta kwatanta mishi gidan da Shanono take. Amma Amina far ta ki ɗaukar wayar shi. Ya kira Suleiman kiran duniya, shi ma bai ɗauka ba. Take zazzaɓi ya lulluɓe shi mai zafi, don a cikin tunanin Shanono ya kwana. Sai bayan rana suka bar garin Bauchi, sun ɗan yi tsaye-tsaye a hanya. Gaishe-gaishen 'yan uwa Salima ba su suka shiga gida ba sai wajejen 9 dare. Yana dawowa Hajiya ta tarbe shi. Barka da dawowa Kaila. Salima an dawo? Hararar Hajiya ta yi ta shigewar ta ciki. Hajiya ta kalli kanta da koɗaɗɗen zanin da ke ɗaure a jikinta ta yi murmushi ta ce, Salima kenan. Da kin san sha'anin maza da baki ɗauki duniya da zafi haka ba. Balle ma da kika yi dace da samun irin su Kaila. A fusace ce da ita, me kike nufi Hajiyayye? Ina nufin kai azzalumi ne Kaila. Ni kan gidanmu zan tafi, zan bar maka yaranka ka kula da su. Sannan ina mai maka albishir, Shanono ta kwashe yaranta sun koma hannunta. Sun zo sun kwashe komai da yake mallakin su. Sun ma matan gidan sallama. Da haka ni ma ban ci ta zama ba. Ba zan zauna zaman 'ya'ya ya sa in rasa rayuwata ba. Jibi yanda ka mayar da mu bola ni da Shamwila. Ka mayar da mu ababen tausayi duk da ni mu muka ja ma kanmu. Mu mata in namiji ya fifita mu, mu kuma sai mu yi amfani da wannan damar ta hanyar cusguna ma mata 'yan uwanmu. Babu da irin makirci da bita da ƙullun da ban yi ma Umman Suleiman ba, don kawai ka fifita ni samanta. Kuna zaman zaman ku na mutunci na shigo rayuwarku. Sanadiyya ta wulaƙanci da tozarci wanne ne bata gani ba. Ni ma kuma ai na ga iyakata tun zamanin Bilkisa. Shamuila ta zo ta rama ma Umman Suleiman duk abin da na yi mata har da riba. Salima ita ma ta zo ta rama min abin da Shamuila ta yi min. Haka gidanka da rayuwarka za ta ci gaba, Kaila, muddin baka gyara ba wallahi. Kuka ta fashe mishi da shi mai tsuma zuciya, shi kuma ya shiru kamar ruwa ya cinye shi. Duk jijiyoyin jikin shi sun ɗaɗɗaure. Hajiyayye ta ci gaba da cewa Sani da ƙannen shi ba sa ƙaunar buɗe idanu su ganka a cikin gidan nan. Yaron bai sake walwala ba har sai da ya ji labarin mahaifiyar shi. Ga Samira can ba ta san ma in danganta ta da kai. Haka su ma kake so su taso ko? To ni na gaji, ka sake ni ko in kai ƙararka kotu. Ba zan iya ba Kaila, ya isa ka. Ai na yi ibada. Tana kaiwa nan ta wuce fu za ta nufi best quarters inda take rayuwa. Sai kallon ta yake yin da ta zama ƙazama kamar ba Hajiya gwanar kwalliya ba. Ita kanta Shamila ta fice a hayyacinta kamar ba ita bace. Sai yau ne Kaila ya gane ashe shi yake lalata matan shi na gida. Sai ya ga sun tsufa, shi kuma sai ya fice ya sake nemo wata. Yanzu ya gane rashin kula da mace shi ke sawa ta lalace, ta fice hayyacinta. Sake nadama gami da dana sani ta saukar mishi. Ba zai yi gigin rabuwa da Hajiyayye ba domin duk ta yi abubuwa amma daga baya ya zalunce ta. In ma akwai wacce ta dace ta bar gidan to Shamila ce ya dace ya saki. Lokaci yayi da ya dace ya haɗe kan yaron shi da matan shi waje guda. Wayar shi ya zaro ya kira Sani yana mishi sababi akan me za su bar gida ba tare da an sanar ma kowa ba. Kuma wani babba bai zo ya mishi magana ba. Ana cikin haka ya jiyo muryar Shanono tana bashi bayani. Kwakwalwar shi kusan juyewa ta yi don mamaki. Wai yau shi Shanono take sanar masu haɗu a kotu. A sanyaye ya zare wayar shi a kunnen shi ya nufi ɗakin Hajiya ya same ta sai har haɗa kaya take yi. Carab ya cafki boron kayan nata. Ta jiyo suka haɗa idanu, hawaye suka ci gaba da tsiyaya a kumatunta. Hajiya ki yi haƙuri kar ki tafi ko ina, zan gyara duk abin da na ɓata da kaina kuma zan tattare kan yarana in kula da su yadda ya dace, in koya musu zumunci da son junansu. Ki yi haƙuri, na san na zalunce ki, ki yafe min, ki zauna a ɗakin ki. Gobe zan tafi Kano in da. Nan fa kowa ya ɗauka da cewa kuma wallahi hakan yayi. Kawu Mati ya ce gaskiya Tani kin yi ƙoƙari sosai. Allah kaɗai ya san irin ladan da kika samu. Kin ga su Yusuf kai tsaye sun san inda Baffa yake a matsayin shi na babba. Duk wata matsala za a kawo mishi gaban shi. Allah ya yi albarka. Sai Inno yawo ya ƙare har aka gama yawon bara ban ga wani abin da kuka tara ba. Mu kuma ana ce mana mabarata kuɗi ne da su. Baffa cikin ƙarfin murya irin na makafi ya ce wata gigitacciyar sata aka yi mana a wata unguwa a Legas mai suna Agege. Unguwa ce ta Hausawa. A Funfata sai da ɓarayin nan suka samu miliyan 5, Inno kuma miliyan 3 ne cif a lalitar ta cikin leda duk suka yashe mu. Waɗannan kuɗaɗe mun daɗe muna tara su amma ɓarayin nan suka durƙusar da mu. Baffa.
Sai kuka shi da Inno. Duk lokacin da suka tuno da wannan satar, to fa sai sun zubar da hawayensu. Ni ma rana ce da bazan manta da ita ba abadan. Ana cikin rarrashin su Inno, wayata ta yi kuka. Sani ne ya kira. Ƙila sun shigo Kano ne. Ina ɗagawa kuwa ya sanar da ni shigowar su Kano kenan. Da tambaya ana nuna musu hanya har suka iso ƙofar gida. Ina tsakiyar dangina, yarana suka shigo da sallama, cike tab idanuwa na yake da hawaye. Na ƙura musu idanuwa. Amina da su Shafi'i sai murna da ihu. Hauwana da Salis ɗina kuwa ba su gane ni ba sam. Dauda gefe ya koma ya fashe da kuka. Ya zama saurayi sosai har da ƙasumba ya ajiye. Kyawun yara na ya fito sosai, kowa ya girma ga su cikin kyawun shiga da kamala. Ba ni kaɗai na ji sha'awar wannan yara ba, kaf falon babu wanda bai yaba da su ba. Dauda kuwa suka yi ta mamakin girman shi. Ya zama babban mutum. Gefe na duk suka zauna, na ɗaura Salis a kafaɗata. Dauda sai kallo na yake yi, in suka haɗa ido da Sani sai in ga ya banka mishi harara. Rama ta yi ma masu abinci jagoranci suka shigo da abinci. Na sa aka yi masa, na sa aka yi da jalof ɗin shinkafa wacce ta ji kayan lambu da tsokar nama, sai abin sha da ruwa. A wannan rana zukata cike suke da farin ciki marar yankewa. Sai yamma Lis mai bas ɗin da ya kawo su kawu ya zo ya kwashe su. Bayan na bibbi kowa da 5,000 5,000, na raka su har bakin motar ne da Sani da Dauda suka maƙale min. Tani tun da Dauda gashi a Kano, ki daure ki raka shi ya duba dangin mahaifin shi su gan shi shi ma. A daure ai komai ya wuce, ku ne a sama, kin yi ma Narani tazara mai yawa, yanzu kam auren ki ai sai wanda ya shirya. Murmushi na yi na ce to gwaggo Ige, in na ɗan rarrage ayyuka na zan je insha Allah in raka shi ya gaishe su, amma ba wannan zuwan ba saboda jigilar asibitin Babba ban je aiki ba, aiki ya tarar min a ofis. A haka muka rabu da su kamar ba za mu rabu ba. Hannun yara na na ja muka koma ciki. Ina zama yaran duk suka dawo kusa da ni. Yaya Use, kin ga Salis da Hauwa sun mance da ni fa. Suleiman ya ce da Salis da Hauwa kullum sai sun yi kukan ki umman mu. Gaskiya umman mu muna son ki. Duk mun yi kewarki. Baban mu ya ce in mun zo mu gaishe ki sosai. Amina ta yi zarab ta ce ya ba da saƙo ma ya ce in baki hannu da hannu umma. Umma mu fa ba za mu koma ba, da ke za mu zauna. Ni dan tsantsan farin ciki ma duk wanda na kalla sai in ji kamar na fi son shi. Su Baffa sai nan nan suke da su Suleiman. Abun gwanin banƙawa. A gidan dai muka kwana baki ɗaya. Washe gari kuma ya kasance Asabar ne. In Monday ta yi sati na biyu rabona da wajen aiki. Komai nawa ya tsaya cas. Da sassafe sai ga Rahama ta zo ganin yara. Mai hula ma Rahama bata jima da shigowa ba sai gata. Kai wannan sammako haka sai ka ce kun tashi da ni a mafarkin ku. Da zolaya nake maganar. Mai hula ta ce ni tun daren jiya da kika faɗa min yaranki sun zo ganin ki, ba da ban mai gidan ba zai bar ni in fito ba, wallahi da a daren zaki gani. Ga yara tabarakallah kyawawa da su. Ashe kina da samari manya ma. Shanono ke fa ba ta yau bace, kyan jiki ne da ke. Dariya na yi mata kawai. Ki ji ta, yara ne fa tsayin dai kafa ne da su. Rama ta harare ne tace waɗannan samarin da za su iya ma mace ciki kike kira da yara Shanono? A gaishe shi ki. Gaskiya kin kyauta da kika dawo da iyayenki kusa da ke. Gida yayi kyau sosai. Yaya Usi ce ta fito musu da abincin karyawar da na sa su Dauda suka fita suka siyo mana. Shanono wannan ita ce Yaya Usi ko me yawan kiran ki in kina ofis. Dariya muka saka ni da Rahama. Ita ce ai Yaya Usi akwai ta da kiran waya. Ita ma Yayi Usin dariya ta yi kawai ta koma ciki. Su mai hula suna tafiya muka fita cefane ni da Yayi Usi da ya Karime da Sani da Dauda. Kayan masarufi muka siyo masu Inno da duk abin da na san za su buƙata. Hatta tukwane sababbi na sai musu dal. Ba mu muka shigo ba sai bayan la'asar. A tsakar gida muka samu su Baffa da yaran. Amina na bashi magungunan shi, Suleiman na riƙe da kofin kunun Baffa. Dan da kunu yake iya haɗiyar maganin. Bayan mun yi sallah kuma muka shiga jera musu abinci da kayan aiki a kicin. Dan na ga su Amina sun gyare gidan tas ko ina fes. Tani amma za mu koma Jos ɗebo kayan mu ko dan ina da ajiyar kuɗaɗe a cikin tsummokarai. Cewar Inno kenan. Yayi Karime ta ce ni da Yayi Usi za mu tattare muku duk abin da ya dace Inno. Yayi Usi za ta zo ta kawo muku kayan ku. Kuɗaɗen ku ba za su yi ciwon kai ba. Da yamma na ɗebe yara na muka je gidana don mu keɓe in ba su lokaci sosai. Na shiga kicin na yi musu girki mai daɗi, na shige tsakiyarsu muka ci tare muna surutu gwanin daɗi. Bayan sallar isha muna zaune a falo ni da su Dauda, yana bani labarin damuwar da suka shiga bayan rashina da yanda ya kammala karatun shi da garin da ya je bautar ƙasa. Sai ga Amina da wata 'yar ƙaramar jakar kwali farasal ta miƙo min. Umma ga saƙon.
Umma, ga saƙon da baba ya ce a baki da muka je mishi sallama. Sani ya fuske jakar a hannun Amina yana mata muzurai har da miƙewa kamar zai riƙe ta. Wai dan me yasa ta karɓo da ya bata? Sai da Dauda ya ce zauna, kana ya zauna. Ita kuwa duk ta firgita da Sani. Turare ne a cikin jakar da wata wasiƙa. Kekketa wasiƙar yayi, turaren ya sa aljihun jallabiyar shi. Saboda me kai haka Sani? Ba baba ne ya aiko ta ba? Da ka sani baka ka ba innata ta karanta ai. Ni kuma abin da Sani ya shine daidai. Dan ko ni da na karɓa kekketa takardar zan yi, shi kuma turaren in raɗa shi da ƙasa. Me zai fito daga hannun Kaila in ji ina sha'awar karɓa? Babu shi. Ni bana so ta karanta yayi Dauda, kar Umma ta zo ta ji tana son koma ɗakin ta. Ni kuma wallahi in dai ina numfashi ko mutuwa baba zai yi sai dai ya mutu akan ya sake mallakar umman mu. Ni fa ina zaune da shi ne kawai dan bani da yanda zan yi a yanzu, ban ga wanda zai raba ni da uwata ba. Me yasa dan ubanta da suka je mishi sallama ma ta sanar da shi inda za mu taho? Kawai sai ya fashe da kuka har da haɗiyar zuciya. Ɗaki na ya shige da gudu, ƴan uwan shi suka bi shi da idanu, jikinsa a mace. Maganganun Sani sun fama min miƙin da ke ƙarƙashin zuciyata. Hawaye na na share, na yi musu murmushi na ce babu komai ai. Baya so in koma hannun babansu ne. Je ka rarrashi ɗan uwanka. Dauda, ka faɗa mishi babu abin da zai mayar da ni hannun mahaifinsu. Da sauri Dauda ya bi bayan ɗan uwan shi. Amina jiki mace ta ce, Umma, dan Allah ki yi haƙuri, ban san karɓar saƙon zai sa yaye kuka ba. Umma, mu ma ba ma so ki koma Allah. Ko da ya bani saƙon ya ce in kai miki, ni na karɓa ne don kar ya hana mu zuwa mu ganki. Murmushin ƙarfi hali na yi mata kawai na ce baki da laifin komai, ai ubanku ne kuma aiko ki yayi. Nan gaba dai in ya baki saƙo ki kawo min, kar ma ki nuna min ko ma me saƙon ku yi amfani da shi. In takarda ce ki yayyage ta ki watsar, kin ji ko? Ku zo mu je mu kwanta. Ku kuma Suleiman a falo za ku kwanta. Sani zai fito muku da fululluka. Ina yunƙurin tashi sai ga Dauda da Sani sun fito suna dariya kamar ba Sani ba ne yanzu yake kukan fitar rai. Murmushi na yi musu, haƙiƙa haɗin kansu ya burge ni. Gabaki ɗaya sun zame ma kawunansu abokan juna, kuma na lura suna matuƙar girmama Dauda a matsayin shi na babba wa uba gare mu baki ɗaya. Ba mu muka kwanta ba sai wajejen ƙarfe 2 dare. Ni da Tani za a bu kwanan zaune ma za mu yi wallahi. Matan na kwashe muka shige ciki, mazan kuma Rahama ta ce su kwanta a nata ɗakin, za ta kwanta ita a falon tunda baƙi ne su. Samina na bi da idanu suna ta shekar baccin su, kowacce da ɗan nono a ƙirjinta, kamar jiya nake ganin su a kwance a bayana a katifa suna bacci cikin fitsari. Mu wayi gari katifar mu na yararrun fitsari. Dariya ce ta ƙwace min kawai da na tuno irin ƙazantar da na yi. Babu abin da ya fi bani wahala kamar sanda na kwana 10 a firzin babu wanka, ga jinin biki da ya mammanne min, na sha danƙaran azaba dan sai da ruwan zafi bawo guda ya ƙare kafin wajen ya sake, amma sai da ya kumbura ya zame min ciwo gagarumi. Ni fa bacci ɓarawo ne ya kwashe ni har ga Allah. Sai na ji na kwaɗaitu da zama da yarana, zan so hakan ta kasance, amma bari in ƙoƙarin siyan mana gida tukunna, sai in tattaro kan yarana mu yi zaman mu domin su ne sanyin rayuwata. Dan ban ji daɗin yadda Salis da Hauwa suka mance da ni ba, duk da daga baya sun sake kamar suna son tuno ni.